أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا، وبالإسلام دينا، وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين. Za mu tashi aya ta 22 cikin Suratul Qasas. Walamma tawajjaha tilqa'a Madiyana, lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya sa gabansa wajen garin Madiyana, mana bayan ya fito daga Misra, to babu inda ya sa gaba sai ƙasar ko garin Madiyana. Ya fito daga Misra cikin tsoro da fargaba, ba komai a tare da shi, ba guziri, ba abin hawa, ba takalmi. An ce haka ya fito, ya ga cewa ba inda zai je sai Madiyana, tunda an ce Madiyana shi ɗin kansa Madiyana wanda ya kafa garin hima ɗan gidan Annabi Ibrahim ne, suna da nasaba da shi kenan. Sai ya fito ya kama hanya, bai zame ko ina ba sai Madiyana. Shi Madiyana ɗan gidan Annabi Ibrahim ne, Annabi Musa kuma tsatson Yaƙuba ne, Yaƙuba ɗan gidan Annabi Ishaqa ne, Annabi Ishaqa ɗan Annabi Ibrahim ne. Bai san hanya ba, bai taɓa fitowa daga Misra ba, bai san ko'ina ba, bai san ina zahi ba. Da haka sai ya ce, asarar bi an yi hadiya nisa wa asubi, ma'ana sai ya koma ga Allah. Babu abin da ya dogara da shi sai Allah. Daga cewa babu wanda ba shi da ɗan jagora, da haka ya koma ga Allah Maɗaukakin sarki, cewa Allah Maɗaukakin sarki ya datar da shi hanyar da zai je ya haɗu da mutumin kirki. Sawa as-sabil a nan ana nufin hanyar Madiyana. Wasu ka ce sawa as-sabil kuma Allah ya haɗa ni da mutumin kirki, fitan nan da nai Allah ya gama ni da mutumin kirki, ko Allah ya datar da ni da inda za ni mafi alkhairi, ko kuma sawa as-sabil hanya madaidaiciya a addini kenan. Imam Ɗabari da Ƙurɗabi suka ce a riwayar da suka rawaito, suka ce sai Allah ya turo masa mala'ika da sandarsa a hannu, mala'ika ya nuna masa inda za shi, ya nuna masa inda zai je shi.
Sun ce ita ce sandar dama da Annabi Isa ya zo da ita gaban Fir'auna. Wasu kuma suka ce a'a, sandar da Annabi Isa Musa ya zo da ita gaban Fir'auna ita ce sandar da ya karya ike yin kiwon dabbobi da ita. Ita ce wadda ya zo da ita gaban Fir'auna, ba wadda mala'ikan ya bashi ba ce. Wasu kuma suna cewa sandar shi Shu'aibu ne ya bashi, cewa ta Annabi Adamu ce. Amma dai aksar wa sah shine sandar da Annabi Musa ya ɓalla ya karya yake kiwon dabbobi da ita, ita ce wadda ya zo gaban Fir'auna da ita, ba wadda mala'ika ya bashi ba, ko kuma wadda wanda ya mai masaukin baƙin nasa, mai masaukin nasa Shu'aib, in ya inganta, in bai inganta ba kuma mutumin kirkin da ya gamu da shi a Madiyana, sirikin nasa. Walamma warada, lokacin da ya je, in ka ce warada ma ka shiga ruwan kenan, ka gangara cikin ruwan ka shiga, ko warada lokacin da ya iso ko ya isa ma a Madiyana, ruwan da mutanen Madiyana suke amfani da shi, rijiyar kenan, gurin da suke iban ruwa, gurin ban ruwa. Waje da alaihi ummatan minan nas, sai ya ga wasu tawaga ta mutane, wasu mutane haka a gurin suna hada-hadar iban ruwansu. Ga wasu mata can kuma a gefe, ga wasu mata can a gefe su. Da haka lokacin da ya zo Madiyana, tunda warada ko zuwa ko higewa, kamar yadda Allah ke cewa wa in minkum illa wariduha. Ƙabila ce, sai ya tadda wasu mutane yasqun, suna shayar da dabbobinsu. To kuma a gefe guda, min dunihim, a gefe guda kuma sai ya ga ga wasu ‘yan mata can guda biyu. Ta zudan, tana tattarewa dabbobinsu kar su haɗu da dabbobin mutane. Ne ta zudan. Tunda mana suna tattarewa dabbobinsu kar su haɗu da dabbobin mutane, shine imra'atani tazudan. Sai Annabi Musa ya ce, ma khatubukuma, ya ce ma sha'anukuma kenan, me ya labarinku? Menene labarinku kuke zaune a nan? Wasu ce tazudani sun kame kansu daga mutane, ko sun kame dabbobinsu daga mutane. Sai ce ma kaɗuba kuma, me ya same ku, ko ma sha'anu kuma? Sai suka ce la nasqi, ai mu ba za mu shiga cikin maza mu yi cuɗanya da su wajen shayar da dabbobinmu ba, a'a, hatta yusdirar ri'a, yusdirar ri'a. In ka karanta bi fataha yusdira, bi damma, in bi fataha ne har sai makiyayan nan sun koma gida, sun koma.
Mana sai sun fita sun bar gun zai mu je mu sha. Idan kuma ka karanta bidamma, har sai sun kore dabbobinsu daga mashaya, mu za mu je mu sha. Shine yusdirar ri'a ko yasdurar ri'a bi fatahil ya ko bi dammil ya, duk ƙira'a ce. Ibn Jarir ya ce duk ɗaya ce. Ar-ri'a kuma yana nufin a makiyaya da yawa kenan. Suka ce wa abuna shaikun kabir, mahaifinmu kuma dattijo ne, ba zai iya zuwa ya gogayya a wajen ibar ruwan nan ba. Da haka sai Annabi Musa ya ji tausayinsu, sai ya tashi ya je ishayar musu da dabbobin nasu. An ce sun rufe rijiyar ma, amma ya kama da ƙarfi ya fitar. Mutum 10 ne suke janyewa dutsen, amma shi da kansa ya janye dutsen, ishayar musu da dabbobin nasu. Sannan suka kama hanya suka tafi. Shi kuma ba shi da masauki, ya zo garin bai san kowa ba. Annabin Allah ne fa. Ka duba gani, ga yunwa yake ji, ga ba takalmi, ga a ƙafa ya zo ba a abin hawa ya zo ba. Kaga ya nuna kenan duniya nan ba komai ba ce, tunda Allah Maɗaukakin sarki ya jaraba annabinsa da wannan rayuwar, ba takalmi, ba abinci, babu abin sha, babu abin hawa. Da ƙafa ya taho daga Misira, wajen tafiyar kwana 8 ce ya taho daga Misira ya zo Madiyana. Annabin Allah ne a lokacin babu kamarsa, Allah ya fifita shi, ya yi magana da shi, Allah ya zaɓe shi, wa kallama Allahu Musa taklima. Amma kaga irin halin rayuwar da ya shiga. Na haka tsananin talauci kenan wani sa'in sai ga yarda ce daga Allah. In Allah yana son ka, ya jaraba ka. Da haka rayuwar da akasarin annabawa ya kaga ba a tajiri a cikinsu, ba mai kuɗi in ba Annabi Sulaiman da Annabi Ayyub da Annabi Dawud. Annabi Ayyub mai kuɗi ne, Annabi Sulaiman mai mulki ne. Da ba za ka lissafa da Annabi Dawud. Ya Annabi Dawud ga hiba saraki ne, amma kuma ya yi aikatau zai ci abinci, sai ya aikin ƙarfi sannan zai ci abinci. Thumma tawalla ila dhilli, sai Annabi Musa ya koma inuwa ya zauna, ba bai san gaba ba, bai san baya ba, ba shi da masauki, shi kaɗai yake, ga yunwa, ga kuma ba zai yi bara ba, ba zai bara ba, ba zai ce matafi ne a taimaka masa ba. Da ya san akwai Allah, akwai Allah kuma Allah zai taimake shi. Sai ya ce, Rabbi, ya Ubangiji, inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Ya Ubangiji, ya daga hannu ya roƙi Ubangiji, ga lokacin da yake da buƙata ya roƙi Ubangiji cewa ya Ubangiji, duk abin da suka saukar min da shi na alkhairi to ina bukatarsa. An ce kwana 7 bai ci abinci ba, sai ya ɗaga hannu ya roƙi Allah abinci, ya roƙe shi. Khair anan ana nufin abinci.
Duk abincin da ka yassare mun ya Ubangiji, ina buƙata, ina buƙatar abinci. Duk da khair zai iya zuwa a kuɗi, kamar da Allah ke cewa in taraka khaira, kaga in ya bar kuɗi kenan. Wannan a cikin Suratul Baqara aya ta 180. Wa innahu li hubbil khairi la shadid. Li hubbil khairi kuɗi kenan. To khairi a nan ya zo akan kuɗi. A wani gurin kuma ƙuwa, ƙarfi. Ahum khairun am qaumu tubba, ƙarfi ake nufi a nan, ko ibada. Wa auhayna ilaihim fi'ilal khairat, kaga fi'ilal khairat ana nufin aikin ibada kenan. To amma a nan ya zo akan abinci. Allah, in ka ban na samu abinci ina so. To su lokacin da suka je gida, baban sai ya tambaye su, ya kuka zo da wuri? Suka ce ai wani mutum suka samu ya taimaka musu, ya ce ku je ku kira mishi. Faja'atu ihdahuma, sai ɗayar sai ya aiko ɗaya daga cikinsu. Imam al-Qurtubi ya ce ɗayar sunanta Layya ko Walaya, ɗayar kuma sunanta Safur. Safur mu da Hausa mu ce Sahura kenan, wadda in ita ce Sahuran to ita ce wadda Annabi Musa ya zaɓa a lokacin da aka ba shi zaɓi. Faja'atu ihdahuma tamshi ala istihya, ya ce tana tafe, ta taho ba haka bazar bazar ba, ta taho a nutse cikin kamala da kunya da mutunci. Tana jin kunyar Annabi Musa alaihi salam, haka wasu ka fassara. Ay faja'atu ihdahuma tamshi ala istihya, Ibn Jarir ya ce ay min Musa alaihi salam. Ƙala, sai ta ce masa, babana ya du'uka, yana kiranka, liyajziyaka ajra ma saqaita lana, domin ya sakan yama ladan abin da ka shayar da mu ɗin nan, kai mana ka shayar da dabbobinmu, ya maka sakayya ta alkhairi. Babanmu ya ji daɗin abin da kai, don haka ya ce ka zo mu je. Sai ta wuce gaba, ya ce a dawo baya. Ba annabin Allah ba ya sa mace a gaba tana tafiya yana binta ba. A sai sa ta a baya, sai ta fahimci cewa mutumin nan mutumin kirki ne. Falamma ja'ahu, lokacin da suka je gidan suka gaisa, ya ce kai mutumin ina ne? Ni mutumin Masar ne. Faƙassa alaihi alƙasasa, sai ya ɗauko labari tun daga farko har ƙarshe ya gaya masa, kaji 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 kaji. Qala la takhaf, ya ce kar ka ji tsoro, najauta min alqawmi zalimin, ai ka kuɓuta daga azzalimai, nan ba ƙasar su bace, ba abin da za su yi maka. Sai mu tsaya nan. Abin da muka faɗa daidai Allah ya mu lada, wannan muka kuskure kuma Allah ya fi mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.